Ahlin ɗariƙacin nan mu Allah ya ɗora wa dakon sunnar manzo Allah, mu amana ta take wuyan mu, kuma shehunan nan namu ta kan sunna suka yi galaba, ita suka nuna, da ita suka yi nasara. Yanzu ake ta karanta mana diwanin Shehu Ibrahim, wanda nake son gaya wa Zakiru a baitukan da kake ja na Shehu Ibrahima, ka ƙara da lamiyar sannan, tunda ku zakirai kun samu karɓuwa gurin al'umma inda duk kuka je ana neman ku ku iyar da saƙo. Wannan lamiya da Shehu Ibrahim ya fara bayani kan tsarin tafiya zuwa ga Allah da hanyar da suka bi suka kai ga Allah, ko a gani da meye mata ɗali'in farko, meye mabuɗin wannan lamiya. Duk ɗan ɗariƙar da bai bi wannan tsarin ba, to sai dai ƙare a yabo da kirari, ba zai kai ba shi ma. Shi ne ɗali'inta ta masaka bi azyalin nabiyyi mutabi'an mazahibahu wal muhdasatu falala. Tamassak, kai ruko, bi azyalin nabiyyi, da gezar manzan Allah, mutabi'an mazahibahu, mai bin mazhabar manzan Allah, wal muhdasatu, duk abin da annabi bai ba, inji yau Ibrahim ya ce falala, babu kai babu shi, ahir ahir. To yanzu mu a mana gorin riko da sunna? Na'am, za a iya samun raunin riko da sunna a cikin wasu daga yan ɗariƙa, dan ni ba na son zama mai ƙin gaskiya ko mai son rai. Ana samu rashin kula da sunna, har ma rashin kula da ilimin addini da rashin tahqiqi gun neman su, wanda wannan zai zama saba wa ɗariƙa ne, ba ita ta samu ba, ba ɗariƙa ce. Wannan zai wa'azi kan wato rauni a riko da sunna ko muhimmanta ta, yayi kan ɗan ɗariƙa da suka yi sakaci.